Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Halifa, a kan gadon wanka kai da matar wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama akasarin ku mata haka kuke. Duk mutumin da ya amince muku sai kun ci amanarsa. Duk mutumin da ya muku alkhairi sai kun masa butulci. Me yasa kika zaɓi ki saka min da haka?
Ka yi fasikanci da matar wanka. Ka kashe wanka da hannunka.
Na jefa da gawa yanzu a cikin rafi. A'a, babu wanda ya gani.
Wallahi da gaske ne ya mutu.
To shine bai sanar da mu da wuri ba?
Sai ga sha'awa ta rinjaye hankali, ya ɓata rawarsa da tsalle. Jiki baran zuciya.
Mace ajali, mace ajali.
Ban taɓa tabbatarwa ke batul bace ba sai yanzu. Haka kurin kin cutar da bawan Allah mai kiyaye haƙoƙin ubangijinsa.
Kai mana. Dakata. Ba na son surutu da hayaniya na banza na wofi. Umarni nake baka kuma dole sai kai.
Shegiya kura. Wato ta ɗana tarkonta ya kama mata babban kurshiya. Khalifa.
Gagarumin shirin ƙasaitaccen kamfani
Alkausar Movies.
Mace ajali, mace ajali.
Ni fa magana ta Allah tsoron ki nake ji.
Tsoro ta kuma? Akan me aka ji tsoro na? Oke, saboda ka kashe yayanka?
Yanzu na ƙara tabbatarwa mata ƙalilan ne suke da tausayi da imani. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Na kuma ƙara tabbatar da cewar mace ajali ce.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kin bani mamaki. Yanzu da wani ne ya ce min za ki aikata abin da kika aikata, ba zan taɓa yarda ba.
Mace ajali, mace ajali.
Ta yaya za a zubar da hatsi a kuma haramta wa kaza tono? Yaro da hankali dace ne ya yi jifan gafiyar bedu. Ashe dai shure-shure baya hana mutuwa. Wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Hassada ga mai rabo taki, ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya.
Babu amana a tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa? Babu amana?
Ni babu wanda ya bani mamaki irin Khalifa. Ban taɓa tsammanin haka daga gare shi ba ko kaɗan.
Ni da aiki na?
Bisa shiryawa.
Halima Jibrin Shakatima.
Ɗaukar nauyi.
Naja'atu Ahmad na mata ajali.
Amma Allah ya wadan mace duk mace mai irin halayyanki. Tabbas kin cuce ni. Kin rusa min rayuwa ta yadda ba kya tunani.
Allah ya isa tsakanina da ke. Duniya da lahira ba zan taɓa yafe miki ba. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata.
Hakika na cancanci duk wace irin munanan kalamai a yau. Saboda ni ba mutumiyar kirki ba ne. Bai cancanta an zauna tare da ku ba.
Mace ajali.
Tsara labari Ibrahim Bala, sannan kuma ya ba da umarni.
Tugu ne, tugu mai tugu bai daidai ba, tugu shi ne idan aka karama. Tugu, tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Ikon Allah, maza aka sani da jiran mata, amma wayo mace ce take jiran namiji. Dan Allah yaya ka fito mu tafi. Yaya dan Allah ka fito mu tafi.
Matsala ta da ke gaggawa, sauri sauri, na rasa saurin me kike yi, Allah Allah kike ne kawai.
Ka san dai na yi latti a asibiti, so nake in saurin tafi asibitin.
Wai saurin da kike yi, shin asibitin kike so ki je ko kuma a'a sauri kike dai ki je gurin kawar ki Rufaida?
Kamar ka sani. Wallahi ka san na yi kwana biyu ban je na ganta ba, so nake in ga ka gama da ni a asibiti sai in je wurin su Rufaida.
Yanzu kika faɗi gaskiya. To ya kika gani?
Ka haɗu fa. Ina ma ka gaya mu da ni masa yin shige irin naka.
Allah ko?
Yi mana.
Yanzu mu je dai, mu je dai.
Na ji gaba ki ɗaya kayi shiru, ba ka ko magana.
Ba komai wallahi. Wato mara kin san wani abu.
Sai ka faɗa.
Zamantakewa na da ke ne yake min daɗi sosai. Yanzu duk duniya babu abin da na fi so irin ki. Yanayin zamantakewar mu yana min daɗi saboda kullum ina kasancewa cikin farin ciki.
Ni da kaina ina bala'in son ka, ina ƙaunar ka. San da nake maka ba zai taɓa misaltuwa ba.
Yanzu burina kawai in ga kin haihu kin sauka lafiya, kuma zan so a ce ɗan da zaki haifa ko ƴar da zaki haifa yayi kama da ke.
Ba wani. Ni da jiya ina jin ka ce za ka ƙara aure.
Wa? Ni? A'a, wasa kawai nake miki. Ai ko da zan yi aure ba yanzu ba to. Sai na ga kin haifi ƴaƴa ɗai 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 guda uku. To a lokacin idan zan ƙara to idan ba zan ƙara ba dai to.
Za ka ma ƙara ba insha Allah.
Eh to, ba na ce ba dai tunda abu ne da Allah ya umarce mu da mu yi. Idan damar hakan ta samu babu makawa sai na yi.
Hai, na gaji. Yau gaba ɗaya likitan ma baya sauri.
Wallahi ni na ji nake kamar in tashi in tafi in daina ganin likitan.
Ki bar ganin likita kuma? Ai gwada ki haƙuri ki gan shi don saboda layi ya kusa zuwa kanmu.
Wallahi so nake in biya ta gidan ƙawata ne shi yasa.
Salamu alaikum. A'a! Umaira, amarci ta ango.
Sanda zuwa.
Lafiya kalau. To ina Abdulmalik ɗin kuma?
Yanzu ya zo ya ajiye ni ya koma, amma zai dawo da yamma ya ɗauke ni saboda zan biya ta gidan su ƙawata ne zai ɗauke na wajen.
Masoya, lalle Abdulmalik na ji da ke sosai.
Ba dole ya ji da ni ba. Ke ma ai na san Umar yana ji da ke.
Ni? Umar yana can yana zumuɗin amaryar da zai mun sabuwa, kina cewa yana ji da ni.
Yaushe kuka yi auren da har ma zai miki kishiya? Naga ko haifuwan farko ma ba ku yi ba? Ni ko na gode wa Allah. Saboda ni Abdulmalik ya ce ba yanzu zai min kishiya ba. Sai na haifi uku a gidansa tukun. In ma zai yi ma kenan.
Ni mijina ya min alƙawari kan ya aure ni ba zai taɓa min kishiya ba. Amma magana nake muku yanzu kishiyoyi na har biyu kuma ƙarshen wannan watan ta huɗu ma tana shigowa.
Ku yi haƙuri fa. Ni nawa miji ya bambanta da sauran mazaje.
Ai wannan kaɗan ne daga cikin halin mazan yanzu, musamman ma mazan wannan lokaci da ruwan ido ya musu yawa.
Haba ƙawata, ki daina yaban mijinki haka. Ko ba ki bace Humaira Usman, mata Abdulmalik Abdullahi, wanda aka ɗaura auren ku 17 ga watan 8, 2017 a unguwar Fagge, layin Wafa. A gida mai lamba 40 kusa da gidan zuma. Ko ba ki bace?
Ni ce, sai menene?
Ba na so na ƙara jikin yaba mijinki a gabana, domin idan kika kuma yaba mijinki, zan nuna miki kuskurenki.
Ke kin isa ki hana ni yabon mijina? Wallahi baki isa ki hana ni yabon mijina ba.
To wallahi tallahi kin jawa kanki zama da kishiya, kuma ba kowa bace kishiyarki illa ni. Zan shigo gidan mijinki nan ba da daɗewa ba a cikin wannan ƙarshen wata.
Karya kike, wallahi tallahi baki isa ki shigo gidana ba, ko da boka ko da malam kin yi kaɗan ki shigo gidana wallahi.
Zan shigo gidan mijinki ba boka ba malam nan ba da daɗewa ba, sai kawai ta hanyar
Tuku kuma? Tuku. Dan Allah ku ya haƙuri.
Kin yi karya.
Haba dan Allah.
Boka ko malam wallahi na Mun zo da Allah.
Mun zo ganin likita ne fa. Ba wai hayaniya muka zo yi.
Malik, yanzu za ka yi aure, shi ne za ka ɓoye mu.
Wai wane ne zo gaya miki cewa wai ni zan ƙara aure? Kin ga ƙwaƙƙwaran budurwa wannan ba ni da ita ba tana har a ce wai akwai wacce zan aura.
Malik, mun hadu da ita a asibiti. Ta gaya mun za ku yi aure da ita nan da ƙarshen wata.
A'a, wallahi ƙarya ta miki. Kawai dai ta yi miki ƙarya ne amma wallahi ba gaskiya ba ne wannan magana. Babu wata wadda muke alƙawarin aure da ita.
Shi kenan Malik, tun da haka kace, na san dai abin da zai tabbatar mun da haka sai mun je nan da ƙarshen wata. In har baka yi auren ba shi ne zai tabbatar mun akan cewa zancen ta ba gaskiya ba ne.
Shikenan. Sai ki bari mu gani Allah ya kai mu ƙarshen watan. Ba yau muna 3 ga wata ba? Sai ki jira ki gani idan ƙarshen watan ta yi na ƙara aure to. Na fa ina dai kan bakana da na gaya miki. Na riga na alƙawarin ba zan ƙara aure ba sai kin haifi ƴaƴa ɗaya ɗaya guda uku. To daga nan kuma in zan ƙara to kuma ya ne kuma to.
Shi kenan Malik, na yarda da kai saboda baka taɓa min karya ba.
Yanzu hankali ki ya kwanta? Allah tashi ki bani abinci in ci.
Me zai hana ka yi wanka tukun sannan ka zo ka ci abinci?
Zai fi daɗi dai idan na ci abincin sai in je in yi wanka. Kin ga normal kenan.
Tugu, tugu, tugu ne tugu.
To wallahi tallahi kin jawa kanki zama da.
Abu tamkar wasa.
Amma wallahi kin bani mamaki. Akan wata ta yi miki kurarin banza da wofi, kuma sai ki ji tsoronta?
Ke din baki ganta ba ne, kuma baki ga a yanayin da take magana ba. Wallahi ko da ke ce sai kin ji wani abu a ranki.
To ai ko bari in gaya miki. Sai dai in da gajiya zuwa ƙarshen wata dama akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Amma in ba don haka ba, daga jiya zuwa ƙarshen wata kuma a ce aure zai ƙullu? Ki yi tunani mana.
Wallahi ni ma haka da na yi tunani. Amma da na tambaye shi sai ya nuna min bai san ta ba.
Wallahi ƙawata, kuri ne kawai. Barazana take miki. Ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Wallahi, wallahi babu wadda ta isa ta shigo miki gida. Don wannan kurarin banza ne da wofi kawai take miki. Amma bata isa ta shigo gidanki ba. Ta miƙe ƙafa. Ba a yi ta ba.
Kin san me? Wallahi tallahi ke baki ganta ba ne. Wallahi kyakkyawa ce. Son kowa, kin wanda ya rasa.
Ki manta kawai ƙawata. Wannan ba zai rasa nasaba da bin bokaye da malamai ba. Ko ke dai kawai ki ta addu'a. Allah zai fitar da ke. Kin san idan mutum yana addu'a, komai tsanani Allah yana kawo sauƙi. Amma ita bata isa ta yi miki komai ba.
Ko kaɗan. Kin san me ta ce min?
Sai kin faɗa.
Ta ce min ba boka, ba malam. Wai ta hanyar tuwo za ta shigo gidana.
Tuggu.
Tuku.
Kwantar da hankalinki ƙawata. Ki manta kawai. Akwai mafita.
Mafita?
Mafita.
Menene mafita?
Tuggu.
Tugu?
Tuggu.
Kawata kenan. Wallahi har kin ban dariya.
Dariya na baki?
Yin
Kin gani je ki kawo min lemo.
ki san wallahi kin san wani abu.
In sha.
Dan Allah ki tsaya. Ni kin san yadda nake son mijina? Ba na son wata ta ƙwace min shi. Kuma kin san dai da ke na dogara. Dan Allah da Annabi duk yadda zaki ki taimaka min, ki taimaka.
Ki kwantar da hankalinki. In dai ina nan. Ba ta isa ta shiga gidan nan ba.
Wallahi na ji daɗi, na gode. Kin san zaune bari ka miki abin sha.
Ah, sai kin faɗa?
To me zai sa ba za ka tafi a wannan watan ba?
Ba fa ni ba ne da tafiyar nan. Balantana in ce zan tafi a lokacin da na ga dama. Wai ma tukuna in tambaye ki. Menene yasa kike so lallai lallai in tafi a wannan watan?
Babu.
Ba zancen babu ba ne. Na gano duk abin da kike gudu. Gaba ɗaya kin kasa nutsuwa ne, gaba ɗaya wancan yarinyar ta ɗaga miki hankali akan maganan da ba shi da asali. Ki cire wannan magana a ranki. Just free your mind.
Wallahi duk yadda na in cire wannan abu a cikin zuciyata, kasawa nake. Gani nake kamar da gaske zai kasance.
Ah, wannan maganan zancen banza ne, zancen wofi. Babu ita kuma ba za ta faru ba. Ke kaɗai nake so, da ke kaɗai zan zauna, da ke kaɗai zan rayu. Insha Allah wannan maganar da kike faɗa ba mai yiwuwa ba ce. Ba wannan maganar ne da Allah. Kin ji ko?
To shikenan. Za ka iya yin tafiya.
A'a, ba inda zan je kuma babu abin da zai faru.
Na san akwai tarin tambayoyi a bakinki. Abin ya baki mamaki ko? Ni ce dai Mufida, matar Abdulmalik, wacce ta miki alƙawari za ta shigo gidanki a rana mai kamata yau.
Wallahi asiri kika yi mishi.
Wallahi tallahi ban wa mijinki asiri ba. Hanya ɗaya na san na bi shine to. Zan baki labarin hanyoyin da na bi na shigo cikin gidanki, kuma zan baki labarin hanyoyin da zan bi ki fita ki bar min cikin gidan nan nan da kwana 30, saboda Abdulmalik mallaki na ne ni kaɗai.
Karya kike. Wallahi baki da tungun da kika isa har ki fitar da miji, ki fitar da ni a cikin gidan mijina Malik. Wallahi na yi miki alkawali. Zan fitar da ke nan da kwana 30.
To macen da bata iya hana ni shigowa cikin gidanta ba, ita take kirarin cewa za ta iya fitar da ni? To ki bari idan na baki labarin hanyar da na bi na shigo cikin gidanki, a nan ne za ki tabbatar da cewa ni da ke waye zai kori wani.
Tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Ce ni Malik. Ka ci amana ta. Ka yaudare ni. Da ka ɓoye mun maganar aurenka.
Mara ki haƙuri. Wallahi ni kaina ban san da wannan maganar auren ba. Kawai dai ya zo min ne bakatatan. Ko a mafarki Allah bai nuna min maganar auren nan ba. Ki haƙuri kawai, zan iya cewa dai kawai wannan auren ya zo ne bisa ƙaddara kawai.
Malik, wani irin kaddara. Malik, wani irin kaddara. Shi yasa Allah ya tona maka asiri. Ya haɗa ni da wanda za ka aura a asibiti. Ta faɗa mun gaskiya. Akan za ka aure ta nan da wata ɗaya.
Wato duk yadda na yi ƙoƙarin in fahimtar da ke ba lallai ba ne ki fahimta, ba za ki fahimce ni ba. Kawai dai abin da nake so daɗa gaya miki shine wannan maganar ƙaddara ce, ki yi haƙuri ba.
Malik, faɗa mun. Menene abun kaddara a ciki?
Ki yi haƙuri zan sanar da ki.
Malik, ya sunanta?
Mufi da sanarwa.
Tugu ne tugu mai tugu bai daidai ba, tugu shi ne idan aka karama. Tugu, tugu, tugu ne tugu, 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 tugu.
Hello? Rufaida? Sunanta Mufida Sani Lawan. Jibi ne ɗaurin auren. Ok, sai na ji ki.
Abu tamkar wasa ƙaramar magana gashi ta girma, mai zama a kujera shi yake faɗa da mai tabarma. In batun kishi ne zuciya da rai suke shan fama. Tugunai magana ta daina aikata keta. Sabuwar magana ce ta fitowa za ya kashe ta. Gobara daga kogi.
Ke? Ta wannan hanyar ne kika yi salon naki tukun? Lalle kam. Wannan faɗan ni da ke ne. Ba na Malik ba ne. Ni kuma na miki alƙawari. Sai na nuna miki nawa tukun salo-salo. Salon nawa tukun. Bayan na gama nuna miki, daga ƙarshe sai in kora ki waje. Ki bani daga ni sai mijina a cikin gidan nan.
Kaga mijin mace biyu, na ga sai fari kake kana haske. Ko dai akwai wani sirri ne a cikin auren mata biyu?
Kenan kai ma ka gwada ka gani. Ka shiga in ka shiga sai ka ji me ake ji a ciki saboda duk abin da zan gaya ma ai ba za ka fahimta ba.
Allah ne.
A ƙwarai da gaske.
Watanni abin da ya sa nake tsoron in auri mata biyu, saboda gani nake kama problem za ka dinga samun tsoma masu ƙarfi wanda har za su wuce tsakanin mata biyu.
To wannan dama ai ba a rasa ba. To amma duk wannan ai baya hana a yi auren mata biyu. In dai kai san yadda za ka yi ka controlling gidanka, ai ina ga babu wani abin tashin hankali a ciki.
Haka da na ji. Sai na ga to amma dai ina ganin abu na biyu shine ni ma wannan shawarar ta kai kamata in ɗauka ko na canza daga yanayin da nake ciki.
Ai kawai kai mata biyu kawai.
Ko?
Allah wallahi.
To Allah ya sa in yi dace irin naka.
A gaskiya ni dai alhamdulillah.
To ya ake ciki? Ya ofis?
Wallahi alhamdulillah ba.
Harkoki suna tafiya yadda ya kamata ko?
Gaskiya dai alhamdulillah. Ya naka gurin aiki?
To alhamdulillah.
Sai godiya, ka san sarkin naci yanzu zaka ji ta fara waya.
A weekend ɗin ma?
Eh wallahi. Ba ta so in ɗan motsa ko ina. Ni sai nake ganin kama ko mallake ni sai ne ko waye ko ba zan iya ƙara ba ma.
Ah, to ai gwamma ta mallake ka, in dai ta mallake ka ai abin da ake so kenan ai.
Eh? Ah,
Wuce.
ango, eh mana. Na ga kalaman naka kasi tsauri da yawa ko?
Ai.
Anyway, sai ka fito.
Wala to shi kenan.
Na gode.
Ah, zan yi farin ciki idan kuka haɗa kanku kuka zauna lafiya. Ba zan so a ce wani gutsuru-tsuma ya faru tsakaninku ba. Musamman ke mai rake ce babba. Saboda haka ki riƙe matsayinki ta babba, ku zauna lafiya da ke da ƙanwarki. Ke kuwa Mufida a matsayinki ta ƙarama, ki ba ta girmanta, ku zauna lafiya. Ba so in ji wai wai yana faruwa a tsakaninku. Da Allah ku zauna lafiya don girman Allah.
Kar ka damu. Insha Allah za ka same mu da haɗin kai. Ai mafi da na ɗauke ta tamkar cikin mu ɗaya da ita.
Ai ni ma Humaira tamkar ciki ɗaya muka fito da ita, kuma ita yayata ce, don haka zan yi biyayya a gare ta.
Ah, na ji daɗin waɗannan kalaman naku ƙwarai da gaske. Allah kuma ya muku albarka.
Amin.
Ya ƙara zaman lafiya a tsakanin. Ni zan fice.
I love you so much, my husband.
I love you too, my darling angel.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Ya kai kika fara ganin wannan tukun nawa?
0/0.
Okay? To shikenan, bari in fara baki labarin yadda aka yi na tugo na shigo.
Dakata. Rufi da Sami Lawa. Mazauniyar Gwamnati. Layin yan majalisu. Wanda aka haife ta ran 12 ga watan 5, 1995. Ko ba haka ba?
Ya aka kika san haka?
Ba ma wannan ba ne zai baki mamaki. Sai na fara gaya miki irin tukun da kika yi kika shigo gidan nan. Malik ya kasance shi ne babban yaron mahaifinki, kuma ya kasance maraya ne. Lokacin da kika fara zuwa gidanku kika ga kalandan aure na ni da Malik. Saboda mahaifinki sun damu da su ke fito da mijin aure. Amma hakan bai kasance ba. A lokacin da muka haɗu da ke, shi ne baki daman da har kika zo kika samu mahaifinki. Kika kawo mishi zance auren ki da Malik. Iyayenki kuma suka ɗauke ki suka ba da ke ga Malik. Ko ba haka ba?
Abba, dama ina neman wata alfarma a gare ka, kuma na san idan ka ji zai saka farin ciki sosai.
Wannan wace irin alfarma ce? Ki faɗa min ita, matuƙar ba ta fi ƙarfi na ba zan biya miki ita. Amma dai ki sani, a duniya yanzu abu ɗaya nake da buƙatar in ji kin zo min da shi wanda zai sa ni farin cikin da ban taɓa yi ba, shine ki ce min ga wanda kika fito kina so ki aure shi.
Abba, don Allah ina so ka ɗaura min aure daga nan zuwa ƙarshen watan nan.
Aure? To ai ni abin da ke jira da ke kenan. Ko yanzu, ko gobe, ko yaushe kika fito da shi, duk wanda kike so in Allah ya so ya yarda ko ni zan aura miki shi. Wane ne wannan?
Abba, ai wanda nake so ɗanka ne, kuma na yi imani idan har kai mishi magana zai amince da haka. Wallahi ina matuƙar ƙaunar shi, amma kuma shi bai san ina yi.
Ke, wace irin magana kike yi? Ɗana wanne daga ciki kuma?
Yaya Abdulmalik.
Abdulmalik. In dai Abdulmalik ne an yi an gama. Zan aurar da ke tare da shi. Ba dai kina son shi ba? Je ki kira mun babar taki.
Gobara daga kogi sai Allah ne za ya katse ta.
Haka ne.
Gayya ta fita gayya zafi in har ba a bari.
Da na ɗauke ki kamar wacce ƙwaƙwalwarta ba ta ja. Ashe ƙwaƙwalwarki tana ja fa.
Tugu, tugu, Tugu ne tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne.
Wannan jaka.
Aiki na aka yi ita.
Aike? Wa aike ki da jakar?
Humaira.
Ita Humaira ce ta aike ki? Amma kin san menene a cikin jakar nan?
Na sani, kuɗi ne. Take in je in saka mata abu.
Humaira? Humaira! Humaira!
Lafiya?
Ke kika aike wannan baiwar Allah?
Wallahi ban san ta ba. Ke na san ki?
Haba Humaira, wannan wani irin walakanci ne? Ki aike ni da kuɗi in kai miki abinci ne zaki baki aike ni ba.
Wallahi karya take yi, na rantse ban san ta ba. Wallahi
Ke, rufe mana baki. Munafukar banza, munafukar wofi. Ashe da ma ɓarauniya ce ke?
Wallahi.
Maci amana? Wacce bata gaji arziki ba?
Wallahi ban san ta ba. Wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. Wallahi daga gani turo ta aka yi ta zo ta ɗauko wannan kuɗi.
To dama tuntuni dama sace-sacen da ake ta mun dama da bakin ki a ciki kenan, ke kike mun sace-sacen kenan. To Allah ya tona miki asiri. Zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Ke kuma ɗaya kawar ɓarauniya, bar jaka, bar jaka, bar jaka. Kuce, kuce ci guri. Kawar ɓarauniya.
Amma Humaira, kin ci amana ta. Kin sa an sauya min suna. Daga Husna na koma ɓarauniya. Allah ya isa tsakanina da ke.
Kuce ki guri.
Ki ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah, ni ban san ta ba.
Ai kawai ta fita ta bar cikin gidan nan, ba wani mataki da za ka ɗauka saboda ba za mu zauna.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu. Ya katse ta. Ramuwar gayya ta fita gayya zafi in har ba a barinta. Tugu ba ta da kyau ba mai tugu mai halin nagarta. Tugu, tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu, tugu. Shi yake faɗa da mai tabarma in batun kishi ne zuciya da rai suke shan fama. Tugunai magana ta daina aikata keta. Sabuwar magana ce ta fitowa za ya kashe ta.
Yau, hello? Husna, dan Allah nan da minti 15 ki zo cikin gidan nan. Dan Allah na ce miki ai. Ok, to shi kenan, sai kin zo. Ina jiran ki.
Tugu, tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Ina so ki shiga cikin ɗakinta, ki sace min jakar kuɗin da yake cikin ɗakinta, kamar yadda na faɗa miki tun farko.
To, ta yaya zan sake jakar? Sannan ta yaya mai gidan zai gani da ita?
A cikin gidan nan zaki kwana, kuma a cikin ɗakina.
Ta yaya hakan za ta kasancewa idan mijinki ya shigo, ya zo ganin lafiyarki da dare, in ya ganni fa, ya kike tunanin zai faru?
Ba ɗabi'a shi bace haka, ba zai zo ba. Mijina yakan tafi sallar asuba masallaci, kuma baya dawowa sai ƙarfe 8:10. Humaira takan shiga toilet yin wanka, aƙalla tana kai minti 10 a ciki. Bayan fitar shi, takan yi sallarta, takan ɗauki minti 30 zuwa 40 tana addu'arta kafin ta shiga wanka. Ke kuma ina so ki shiga ɗakin ƙarfe 8:06. Duk inda minti 4 yake, na san kin duba jaka a cikin ɗakinta. Kuma na san ma jakan ba zai wuce yana cikin wardrobe ɗinta ba. Kin ga kuwa ƙarfe 8:10 daidai za ki fito daga ɗakin. Sai ku haɗu da shi. Sai ki karanta mishi abin da na faɗa miki.
Amma fa kin yi tunani, lalle kin karanci wannan kishiyar taki.
Ina so na nuna mata cewa tugguna ya fi nata.
Idan har abin da kika lissafa min haka ne, to ina mai tabbatar miki ba za ta tsallake wannan tuggun ba.
An faɗa miki cewa ni ɗin ta wasa ce?
Ah, na ga alama ba kya wasa.
Maraba da zuwa. Na san zaki zo. Baki da baki. Hello, Malik ne?
Eh, shine.
Ina so kai maza maza ka zo gidanka, ba za a iya kisan kai yanzu a wallahi tallahi.